Aure Ibada Ne, littafi na dozin wato 12. Godiya da yabo su tabbata ga Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan mataki a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 12. Tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta Abba gun Zahra Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 12, inda a littafi na 11 na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba. A ranar ko kasuwa bai je ba, Zainab kuma da kafa ta isa gidansu. Tana shiga falo suka yi karo da Inna. Ganin yadda jikinta yana, Inna ta kama salati, Zainab ta tsaya tana kuka. Inna ta yi tambayar duniyan nan amma babu abin da ta ce sai kuka da take yi. Ya ganin haka ne yasa ta ce je ki kwanta ki huta. Zaharaddin ya fi minti 10 kafin ya iya tashi ya tsaya. Hankalin shi ya dawo jikin shi ya kai minti 30. Babu kowa a falon ya kwanta, lokacin baccin wahala ya ɗauke shi. Daga nan babu wanda ya sake koda tare ne a gidan, shiru. Hajiya ta ga bata ga Akbar ba ya shigo gunta ba, har dare bai zo ba yadda ya saba, saboda mafi yawancin lokaci a gunta yake kwana. Ta miƙe ta zo duba shi, ta leƙa ɗakin ɗin har da kiran suna. Ta ga ɗakin wayan babu kowa, ta dawo falo ta kwaɗa wa Zaharaddin kira lokacin yana ɗakin Aisha. Yana fitowa Hajiya ta ce ina Zainab ta je ne haka har dare bata dawo ba? Saboda Allah me yasa ne in sun je unguwa ba za ka hana su kai dare ba? Za ka bar su ba za ka ɗauko ta ba, ka san tana da yara. Kan Zaharaddin wani irin yanayi kansa a duƙe ya ce ba unguwa ta je ba. Kamar yaya ba unguwa ta je ba? Ni ma ban san inda ta je ba. Wani irin maganar banza kake? Hajiya faɗa suka yi da Ruƙayya ne kuma da na mata faɗa shine ta tafi gidansu, shine kai kuma baka bi ta ba. Hajiya tunda dai na ga ba da izini ta tafi ba shi yasa ba zan bi ta ba. To kana da gaskiya nan ma, Allah ya taimaka. Ya koma ɓangaren Aisha. Shi kuwa Hajiya bayan Alhaji ya dawo ne ta je ta ce yanzu kaga Zaharaddin abin da yaron nan ya Alhaji bai kyauta ba. Me kuma? Nan take ta bashi labari. Shine baki tambaye shi inda ta je ba, ya faɗa mini. Nan take ta faɗa ma Alhaji yadda suka yi, ce lallai kam babu daɗi, duk haƙurin yarinyar nan sai da suka ƙure ta, to abin bai yi daɗi ba. Gaskiya kam babu komai, zan masa magana ya dawo da ita. Shikenan Allah ya sa ya ji. Bayan baban Zainab yana dawowa ya yadda Zainab yayi yayi ta koma ta ƙi. Ce to shikenan Zainab me kike buƙata? Me ya da ke gida? Ta ce ni ma ban sani ba. Wani irin baki sani ba? Kira mini ita. Tana kiranta babanta na zuwa, ta duka ta dalabe ta ladabi ta gaishe da ya ce Zainab. Ta ce na'am baba. Kin fi kowa sani ba za ki zauna a gidan nan ba ko, don haka ki tashi in mai da ke gidanki. Baba ka san tun da kake a rayuwa tun da nake ban taɓa bijire ma umarninka ba ko? Kwarai da gaske. To a yau ga baba sai dai kai haƙuri, ba zan koma ba. Idan kuma ka takura na koma zan bar maka gidanka, ƙarshe zan bar garin gaba ɗaya. Barin gari kuma Zainab bata kai ga haka ba. Tashi ki je ki kwanta ki huta. Ba yadda ba yi ba, iyayen nan ba sun ji tausayin ta matuƙa tunda sun yi sun yi ta faɗa musu matsalar amma ta ki faɗa. Kwanan Zainab 3 da daddare, kwanakinta 3 Zaharaddin ya zo ya sallama ya ce a bashi yaran shi. Ta tashi ta kai mishi yaran shi, ya kwashe su ya koma gida, ya sa a mota sai gida ya kai ma Hajiya. Tana idarwa ta tafa ta ce waɗannan yaran kuma daga ina ce? Daga wurin mamansu na kwaso yara na. To waye zai riƙe maka su? Zan ba wa Ruƙayya ta riƙe su. Na rantse da girman Allah ka kwashi yaran nan yanzu ka mai da su gun uwansu, in ba haka ba za ka yi mugun haɗuwa da mummunan ɓacin raina. Sha sha sha, waɗannan algunguman matan naka ne za su riƙe maka yara? To ba dai a nan ba. Ya miƙe jiki a sanye ya mai da su gidansu. Zainab sai da ta satinta 3 sannan suka je inda suka gama komai. Alhaji Musa da Alhaji Kalani suka gama magana. Ya ce babu damuwa, na ji komai, ni ba ku mini komai ba, amma Zainab ba za ta koma ba sai ya zo da kanshi ya ba ta haƙuri tare da mini alƙawari ba zai ƙara wulaƙanta min yarinya ba. In ya wulaƙanta ta zan ɗauki mataki. In har na baku ita yanzu to ba zai gane ya yi kuskure ba. Don haka mafita kenan. Hajiya ta ce babu komai, kana da gaskiya nan ma. Don haka ni kaina da na haife shi ban goyi baya ba. Nan su Akbar ya sa kuka zai bi. Hajiya ta ce kai haƙuri zan dawo na ɗauke ka. Hakan ko ya kasance. Rayuwar Zainab a gidansu hankalin ta kwance bayan wata 2 da tafiyar ta gida. Zainab tana da wata 2 a gidansu, yayin da a ɗaya ɓangaren tun safe suke wa junansu gani gani. Aisha ta ɗora ruwa kenan, tana yawan ɗora a filas da take dama musu kunu. Ashe Ruki tana kallon ta, tana fita kawai ta zo ta zubar da ruwan tare da kashe gas ɗin. Aisha ta zo ta ga ruwa a ƙasa, gas a kashe, ta hau faɗa, wannan wata shegiya ce da za ta zubar min ruwa ta kashe gas. Rukayya ta ce ni ce dama na san sai ke ai shegiya ƙaramar mara kunya karuwar banza. Da kyau kaman kin san dama.
Ina jiran irin rana ta yau kenan. Ke kika sani, shegiya kawai. Uwarki ce dai shegiya, uwarki dai wallahi, karuwar banza. Na faɗa na kuma ƙara faɗa, za ki bar gidan nan. Ƙwarai da gaske zan bar gidan nan, sai na bar ki da tabo tukunna za ki ga zan bar gidan. Zaharaddin yana tsaye yana jin haka, da sauri ya fito. Rukayya ta ɗauko wuƙa kawai, hakan ya sa Aisha da gudu ta bi bayan yana binta a guje. Zaharaddin ya sha gaban Rukayya, ta riga ta yi setin wuƙan ɗin kawai haɗe da rufewar ido ya shigo tsakiyar su. Rukayya kuwa take ta daɓa masa wuƙa a ciki. Ganin haka yasa Aisha ta tsaya, ganin ta tsaya ne yasa Rukayya ta cire wuƙa daga jikin Zaharaddin don sa wa Aisha ita ma. Take ya faɗi sumamme. Aisha bata bisa kawai jini ko ya ce in ba koyi ba ni guri. Ɗaki Rukayya ta koma ta haɗa kayanta ta tattara da gudu ta yi gaba, inda ni ma ɗan Hamza na tattara kayana domin in yi gefe, domin kar a zo a ce ma ai ni ne na sauka mishi wuƙa. Don haka maman Usman gare ki, in ma dai aka zo aka ce ke kika soka mishi, ni ba ruwana, ni dai na yi gefe. Sai bayan komai ya lafa zan dawo in ci gaba da wannan labari. To alhamdulillah, hankali ya lafa, amma dai Zaharaddin na nan a kwance a mace, Aisha ma dai lallai kam ta sha zafin wuƙa tana kwance. A ci gaba da labarinmu na littafin Aure Ibada Ne, littafin Maman Usman ne ɗan Hamza, na dawo domin ƙarisawa saboda na ga Maman Usman ta yi setilin na komai. A gefe guda kuwa na hango daga Aisha har Zaharaddin sumewa suka yi a ƙasa suna kwance cikin jini, sai faman zuba yake ta yi tamkar an yanka akuya ko saniya. Hajiya da take ɓangaren ta hankalinta yake kwanciya, gabanta yake yawan mummunan faɗuwa, babu abin da take ambato sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahida da Shahid sun tashi, gashi garin kokuwan saukowa daga gado Shahida ta faɗi ta sa wani kuka. Lokacin Hajiya hankalinta bai kwanta ba, ta tashi ta kama zagaye a ɗaki tare da addu'an da duk ya zo bakinta tana tasbihi. Lungu da saƙo na gidan ta kama yawo tana addu'a tana tofawa. Haka dai hankalinta bai kwanta ba, ta sauko ta zo ɓangaren su Aisha. Wata zuciyar ta ce, me za ki je ki a ɓangaren yaran nan kuma? Za juya za ta koma, ta zuciyar ta ce, haba Hajiya, ki je mana ki gani, ki leƙa su ki ga ko suna nan lafiya. Juyawa ta je ɓangaren su Aisha, tun daga nesa ta hango jini tamkar an yanka rago. Salati ta yi ta ƙarisa gurin, dukkan su ta gansu a kwance cikin jini. Aisha na kwance kan Zaharaddin, babu mai numfashi a cikin su. Cikin ɗimuwa da tashin hankali ta sauke Aisha daga kan Zaharaddin ta shimfiɗe ta a gefe. A guje ta je ta ɗauki wayarta ta kira Abba. Abba cikin sa'a sallama waya bugun farko ya ɗaga tare da sallama cikin kuka. Ko amsa sallamar bai ba ta ce, Alhaji, gida babu lafiya, akwai matsala, ka zo yanzu. A birkice Alhaji ya miƙe yana salati kafin ya ce kuma wani abu ta katse waya. Lokacin Shamsuddin ya zo kenan gun Abba saboda maganan da za su yi na batun lamarin su. Abba ya ce, Shamsuddin, mu je gida, mu je mu gida, shiga mota. Haka zalika suka wuce kai tsaye ta da mota kawai ya karɓi ki daga hannun Abba suka yi gida. A zuciyar shi yana ayyana abin da ya faru. Suna isa ɓangaren Hajiya suka je ba tare da sun duba falon su Aisha ba suka shiga. Ba ta ɗaki, ba ta falo, har toilet har zuwa kicin duk ya duba, ba ta na. Ya juya ya da ɓangaren ta saboda ya san ba ta shiga ɓangaren yaran nan. Ita kuma lokacin tana kan su Aisha da Zaharaddin a jingine jikin bango tana ta faman kuka saboda ta ɗauka mutuwa suka yi. Kai ba ita kaɗai ba, duk wanda zai gansu a wannan lokacin a kwance to zai ɗauka gawarwaki ne. Shamsuddin yana koma ya ce, Abba ba ta nan fa. Ba tare da ya tanka ba ya ɗauki ya kira ta. Tana ɗaga ne ce, ku shigo ɓangaren Zaharaddin, ina wurin, ku zo. Ita me ya samu son ɗina ne, me ne ya same shi? Ai kafin wani abu Shamsuddin ya riga shi shiga. Yana shiga ganin su dai a kwance ne ya sa wani irin ƙara tare da kiran broda faɗawa kawai kansa yana jijjiga shi. Abba ya mutu, Abba ya mutu. Shi ma Abba mutuwar tsaye ya kasa ma ƙarisowa balle ya ga abin baƙin cikin da takaici. Bin su kawai yake, idanunsa na hawaye. Rungume Zaharaddin Shamsuddin yayi yana ta faman kuka. Ita ma Hajiya kuka take. Ganin yadda Shamsuddin yake jijjiga shi ne yasa Abba ya ƙarfin hali ya zo ya karɓe shi tare da cewar ya isa. Suka koma kan Aisha, ita ma ko motsi ba ta yi. Abba kuka ya ƙwace masa ya ce, yanzu kina ina aka halaka min yara duka? Waye kuma? Ya aka yi haka ya faru? Me aka yi masa? Cikin kuka ya Shamsuddin ya ciro wayarsa ya kira Nuruddin ya sanar da shi abin da ke faruwa game da rasuwan Zaharaddin. Wani ihu da yake tambayar shi me ya faru yana sanar mishi, lokaci ɗaya kawai ya kama kuka ba tare da ya san ma ake me ke faruwa ba. Yan shago suke tambayar shi me ya faru zai je gida haka.
Nan take sanar musu da Zaharaddin ya rasu, duka suka taho gida. Su ma yaran shagon Zaharaddin da na yaran shagon Shamsuddin da Nuruddin da shagon Abba duk suka rufe suka taho. Suna zuwa kuwa suka zo suka tarar inda za a yi jana'izar Zaharaddin. Cikin kuka Hajiya take cewa, ni ma ban sani ba Alhaji, ina ɓangare na ban san waye ba, kuma hankali na ne ya ƙi kwanciya na ƙi. Yanzu Abba ya ce, to yanzu ina Ruƙayya take, amaryan tasa? A lokacin ne Hajiya ta tuno da wata amaryarsa Ruƙayya, da sauri ta je ɗakin ta, maybe a can aka same ta, ita kuma aka mata nata. Ganin ƙofa a buɗe ne yasa kawai ta kutsa kai, dukansu babu. Duk ƴan uwan nan suka ga ɗakin Ruƙayya babu komai, wayan akwatin kayan ta kai komai nata babu. Da mamaki Hajiya ta ce, Alhaji, me zan gani haka ne kam? Ko dai yankin nafin ne suka ɗauke ta? Shiru Abba yana tunani ba tare da ya ce wani abu ba, kokontun da yake a zuciyarsa ya tabbata. Ya Shamsuddin ya ce, haba Hajiya, wani irin kidnapping kuma? Shikenan har da jakan kayanta? Ni dama tun ba yau ba ina zargin ta, ita ce kawai ta aikata ko kuma ta turo aka aikata musu. Shiru Abba yana tunani a zuciyar shi tare da cewa, na rasa me yasa zan yi haka, na rasa me son na yake gani a wurin yarinyar. Yanzu mutuwa yake kenan? To me na yi wa mutanen da suka aikata min irin wannan ɗanyen aikin? Abba na faɗan haka saboda duk cikin yaransa babu wanda yake so fiye da Zaharaddin a rayuwarsa. Baya so ya ga abin da zai taɓa Zaharaddin, har Hajiya haka ne. Ba su so su ga ya shiga wani hali, saboda shi ne yake musu abin da suke buƙata. Gashi ya tara iyali amma bai hana shi wa iyayensa biyayya ba. Fita kawai Hajiya ta yi daga ɗaki. Ruƙayya zane ta ɗauko na ya Shamsuddin ya rufe Zaharaddin kenan. Yana ɗago kanshi sai ya ga kamar ɗan yatsan hannun shi yana motsi. Ya ƙara goge idanun shi ya tabbatar ko gizo ne. Ya ƙara tabbatarwa dai gaskiya ne abin da idanunsa ke ganin masa, still da hannun shi na motsi. A guje zo ya ɗauke zanin da aka rufe shi da shi tare da ihun, bai mutu ba, bai mutu ba, wallahi Abba bai mutu ba. Ya Shamsuddin bai rufe baki ba, Nuruddin ya shigo, jin kamar bai mutu ba yasa yana zuwa kawai cicciɓe shi ba tare da ya jira wani abu ba. Jama'an da suke waje suka zo suka taimaka masa, aka fito da Aisha aka haɗa da su zuwa mota. Nuruddin gudu yake kamar zai tashi sama da mota. Suna isa asibiti, duk na ganin su ya ce ba za su yi aiki ba, dole sai da an kawo statement na police. Ba yadda za a yi, babu iri roƙon da ba su yi musu ba, batun kuɗi ko wani abu duk sun ƙi. Dole sai da aka kawo polisawa, aka zo suka sa hannu aka gama cike-cike. Operation za a yi musu, especially ma Zaharaddin da yake wuƙan da aka sa masa ya taɓa hanjinsa, dole sai an masa aiki a hanji. Sakamakon haka abu na gaba kuma suna buƙatar jini ba kaɗan ba, saboda jininsu da ya zube ba kaɗan ba. Nan take Abba ma ya ce a ɗebi nashi. Zaharaddin da Nuruddin ne suka ce ba zai wayo Allah. Shamsuddin da Nuruddin ne suka ba da nasu, inda aka gwada nasu duka domin a sa ma Aisha ya gagara. Ƙarshe sai da mahaifinta da Abdul suka zo aka samu leda biyu a wurinsu. Rukayya yana fita kuwa kai tsaye lokacin da ta bar gida bayan aika-aikar da ta yi, motar Kaduna kawai ta shiga ta nufi cikin mota tasha, inda tana isa ta samu mota mutum ɗaya kawai ya rage, ta shiga ta biya kuɗi, mota ya tashi. Inda su kuma polisawa suka koma gidan Alhaji suka faɗaɗa bincike kan abin da za su yi, inda aka tabbatar musu, suka tabbatar da binciken su Rukayya ce ta aikata haka. Wannan dalili yasa suka tafi gidan su Rukayya. Suka je daidai lokacin da babanta ya fito kenan. Suka yi wa mai gadi magana, aka je aka masa magana. Ana fitowa bayan sun gaisa ne suka nuna masa ID card nasu, sannan suka ce sun zo neman Rukayya ne. Baban da ya ce ba ta gidan, tana gidan mijinta. Nan suka sanar da shi abin da yake faruwa, amma ba yadda zai yi. Take suka wuce da shi har cikin gida, suka gama bincike ba su ganta ba. Don haka suka tafi da babanta akan sai an kawo ta. Aka tsare shi. Gaba ɗaya labari ya bazu area ta ko'ina an kama Alhaji Isa. Cikin gida kuwa sai faman kuka suke. Duk irin tafiyan da ake yi a cikin mota da fuskar Rukayya a rufe take, mayafin da ta rufe ta ƙi yadda ta buɗe fuskanta. Ina jin Inna kuwa tana gida ta ji labarin Zaharaddin bai mutu ba, yana asibiti an musu operation shi da Aisha. Inna ta ce ma Zainab, ki tashi mu je mu duba su. Babu yadda bata yi da Zainab ba, Zainab ta kafe ita ba za ta je ko ina ba. Allah ba shi lafiya in zai tashi shine kawai, amma ba za ta je ba. Tunda aka shigar da su Zaharaddin, Abba sai faman addu'a yake kala kala, duk wanda ya ɗauko baya kaiwa ƙarshe. Dangin uwa da uba duk suka hallara tare da maƙwabta da abokanan arziki da yaran kasuwancin shagonsa. Rukayya kuwa a can gefe guda tana isa Kaduna, a tashar Kawo aka sauke ta, ta nemi motar Kano. Kai to in ban da shashanci ma, to Allah ka raba mu da son zuciya da aikin da na sani.
Banda aikin shirme da wauta da dana sani, me zai kawo mai tafiya Kano kuma ya je Kaduna? Ina Kano, ina Bauchi? Kai, Allah ka samu fi ƙarfin zuciyarmu. Nan dai ta samu ta gama abin da za ta yi, sai yanzu inda tana isa Kaduna ta sake shiga, za ta shiga motar Kano kuma. Ganin hakan ne kawai ta ga yanzu aka fara lodi, ta fita ta yi nema, ta yi nema ko za ta samu motar da zai tafi yanzu, babu. Gaskiya kuwa hakan ya gagara. Tun da ta shigo tashan ɗin kuma wani ɗan union ya ƙura mata ido domin tabbatar da abin da idanunsa suke gane masa gaskiya ne ko akasin haka ne. Sai da ya tabbatar da cewa tabbas Ruƙayya ce wannan, sai ya koma gefe ya ari waya a wurin wani ɗan uwansa ɗan union, ya yi flashing na namba na farko. Ganin ba a kira sa ba ne ya sake kiran na biyun ɗin. Yana shiga Alhaji ya biyo shi ya ce, "Ha Bosho, ya aka yi ne?" "Alhaji, barka dai." "Bosho, kana nan a duniyan nan abinka?" "Ina nan wallahi." "Lallai kuwa ka kyauta. Bosho, ka guje ni ba?" "Alhaji, kai haƙuri, kai ma ka san wallahi lamari ne, tsohuwa ce ta riƙe ni, abubuwa ne suka yi wuya yanzu kuwa, shi yasa ka san wani abu sai ka faɗa. Ina tsohuwar matanka da kake neman ta nan?" "Eh, ita dai Ruƙayya kake nufi? Eh, ga ta a tasha." "Ruƙayya? Ƙwarai da gaske Alhaji." "To yanzu ina za ta?" "Yanzu dai haka zalika ina ma bayani, motar Kano za ta shiga, amma ban san iya inda za ta tsaya ba." "To yanzu Bosho, me abin yi?" "Alhaji, ka san ni yanzu na daina irin wannan aika aikar, sai dai na sa a yi maka aiki." "To yanzu ya za su yi?" "To kuma ya ne dai a tabbatar da an yi. Alhamdulillah, ni kuma daga nan zan turo yarana su zo su ɗauke ta zuwa Jos." "A'a, abin da za a yi, ni zan sa yarana su ɗauke ta zuwa Jos. In suka kawo ta Jos, sai ka turo yaranka daga Jos kuma su ɗauke ta su kai ta Gombe. Ina ga haka shi zai fito. Shi kenan, yadda ka ce haka za a yi. Amma fa Alhaji, a ajiye kuɗi, saboda ka san ni yanzu ba ni nake irin wannan aiki ba. Yaran da za su yi to suna buƙata su ji dumus. Kar ka damu Bosho, in dai kuɗi ne ba za mu yi haka da kai ba. To shi kenan, bari zan kira su yanzu." Suna gama waya kawai ya miƙa ma mai waya wayarsa, ya je ci gaba da aikinsa yana kiran fasinja. Bayan an gama musu operation ko an fito da su one after the other zuwa ɗakin da za su kwanta su huta, aka jira su. Aisha aka gama nata, sannan aka jona musu ƙarin jini. Bayan fitar Inna daga asibiti, Zainab ta koma ɗaki ta ci gaba da kuka, inda take ta kuka domin tun da lokacin saƙon mutuwan Zaharaddin ya riske ta har zuwa yanzu bata daina kuka ba. Tana so ta gan shi ko zuciyarta za ta yi sanyi, amma ta kasa zuwa asibiti. A can gefe guda kuwa mota dai yana cikin tafiya cike da fasinja, ana ta ba da kuɗi, mota ya tashi. Bayan ya fara tafiya ne ya sanar ma yaransa da ya magana da su su jira motan da lambar da ya ba su, har ma da batun Ruƙayya, har da hoto aka turo musu. Moto yana cikin tafiya ya haura gadon Zaria. Ya haura gadon Zaria a guje suka fito hannayensu riƙe da bindiga suka tare mota. Polisawan da suke gefe ganin waɗannan mutane ai take suka arce a guje suka bar wannan titin. Mota na fakin suka buɗe motar. Wani ya yi gaggawar fitowa daga motar ya tokari ɗaya daga cikinsu, inda ya kai masa wani duka, sannan ya faɗi. Suka fara satin na mota. Alhaji Imrana dama ya riga turo musu hotonta ta cikin waya. Nan fa suka sa mota. Haka ta fito jiki na rawa a cikin motar, babu wanda ya tanka mata, hatta direba ba wanda ya magana. Tana fita suka sa saura a mota suka ce su je, inda suka rufe mata fuska da wani baƙin ƙyalle suka kama hanyar Jos. A can asibiti kuwa, bayan wasu awanni Zaharaddin ya farka tare da ambaton sunan Zainab Zainab a bakinsa. Ganin idonsa a rufe ne yasa yaya ya gangaro yana masa addu'a, gashi kuma idanunsa na ta zub da ƙwalla, inda ya ci gaba da masa addu'a har ya koma normal, amma dai bai daina ambaton Zainab ba. Ita ma tana can tun da ta idar da sallar la'asar take kuka, take kuma addu'ar Allah ya ba wa Zaharaddin sauƙi. Ashe dai kina son sa. Soyayya ruwan zuma. Wannan kenan daga littafin Maman Usman, Aure Ibada Ne, tare da ni naku ɗan Hamza. Ganin ya da normal ne yasa ya Shamsuddin ya ja kujerar roba ya zauna ya riƙe hannun Zaharaddin. Sai ita ma Aisha ta fara ƙoƙarin yunƙurawa tana tashi. Ganin hakan ne yasa ya Shamsuddin ya miƙe da sauri ya kira maman Aisha ta zo ta riƙe ta har ta farka. Zaharaddin kiran ta farka tare da kiran sunan Zaharaddin. Zaharaddin ne ya koma bacci, bai san abin da ke faruwa ba. Rukayya kuwa suna isa garin Jos a daidai kusa da tashan Kano, kusa da farin ruwa, kafin ka kai gurin wani bakanike, inda suka yi fakin tare da yaran Inda suna fakin yaran Alhaji Imran suka zo suka karɓe ta, sannan suka juya. Duk da lokacin da aka yi haka ɗin, Rukayya idanunta a rufe yake. Aka ci gaba da tafiya da ita zuwa garin Gombe. Duk da haka ba su buɗe mata idanunta ba, a rufe yake. Gashi kuma cikinta da yake damunta da wani uban yunwa. A wannan yanayi da ake cikin tafiya kuwa, suka ci gaba da tafiya da ita, ga yunwa da ke damunta, sai ki ta fama shegiya. A gefe guda kuwa, Zaharaddin na farkawa a wani lokaci. Wannan lokaci da ya farka da ya fi lokacin baya, inda ya dawo daidai. Juyawar da zai yi, hango Aisha a kwance tana bacci. Mamaki ya kama shi tare da tambayar kansa me ya samu Aisha, ko dai ita ma ta cike ta da wukan ne Ruƙayya. Abba ne turo ƙofar ya shigo, ganin idanun Zaharaddin biyu ne yasa ya ƙariso tare da shafa kansa. "Son, ya aka yi ne, my son?" Abba ya dube shi yana kallonsa, ajiyar zuciya yi, sannan kuma yana yi wa Ubangiji godiya. Polisawa suna tafiya a can gefe guda ko inda suka kama Alhaji Isa, kai tsaye suka yi police station da shi, suka rufe shi a cell. A cewar su babu batun beli ko wani abu har sai an kamo Ruƙayya, yana hannun hukuma shi. Da yamma baban Zainab ya ce to su je su gaida Zaharaddin. Zainab ta ce, "Baba, ba zan je ba, ka yi haƙuri kawai, ba sai na je ba. Alhaji Musa ya yi juyin duniyan nan da Zainab ta ƙi. Ka yi haƙuri Abba, wallahi babu inda zani, ba zan je ba kawai." Tunda har ya kai ga haka, ya yi haƙuri, ya yi iya nasihan da zai mata, ta yi haƙuri ta dubi darajar yara ko kuma wani waye, kawai sai ta turje masa. Da ya ga ba sarki sai Allah ya ƙyale ta. A ci gaba da tafiyar mu a cikin mota ko zuwa hanyar garin Gombe, Rukayya ba su isa garin Gombe ba sai can da yamma. Kafin su isa kuwa, dama tuni Honorable ya sanar wa polisawa ai ana isa garin Gombe misalin ƙarfe 10 na dare. Suna isowa ya handle Rukayya a wurin polisawa, sannan ya sallami yaran nan da suka kawo masa ita. Abba bai sa Honorable ya riga gama komai. A nan garin gidan su Zaharaddin ma, Abba dai bai sa polisa su kama baban Rukayya ba sai da Alhaji Isa suka je station neman beli, sannan suka ce ba za su ba da belinsa ba sai an kawo Rukayya. Sun yi iya juyin duniyan nan, abu ya gagara. Su kuma sun ce ba su san inda Rukayya take ba. Haka ne yasa suka nufi gidan su Zaharaddin domin neman alfarma. Ana zuwa domin belin ɗan uwansu, in ya so a san yadda za a yi duk hukuncin da ya dace in sun kata a mata. Da suka je, Abba na ganin haka ya ba su hannu suka gaisa. Bayan sun gaisa ne suka yi magana hukuncin da suka yanke a kanta daidai ne. Ba roƙon da ba su yi ba, Abba ya ƙi yarda. Daga ƙarshe ma kawai sai ya tashi ya bar musu falo. Suna ganin haka kowa miƙe suka bar gidan. Tun daga wannan lokaci yan uwa da abokan arziki suka shiga neman Ruƙayya, saboda idan dai ba a kawo Ruƙayya ba, to ba su san yadda za su yi su belin ɗan uwansu ba, kasancewar dama shine babba a gidan, head of the family. Ba fa girman shekaru ba, kun san yanzu wani irin yanayi ne da muke ciki. In Allah ya buɗe maka ya hore maka abin hannu, to kai ne babba a gida kuma mai faɗa a ji. To Alhaji kuma Allah ya rufa masa asiri duniya da lahira. To gashi yanayin da yake ciki, dole duk inda za su shiga domin ceto rayuwar ɗan uwansu sai sun nemo inda take. To Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, amin. Inda aka kasance ana ta tunani, ya ba da wani shawara. Ɗaya daga cikinsu mai suna Baba Habu ya ce, tunda abin ya zama haka, me zai hana mu tambayi tsohon mijinta ko Allah zai sa mu dace? Ɗaya daga cikinsu ya ce, ta ya ne ma za a yi kirasa a yi hakan ɗin? Ɗaya ce, ko kuke ji abin da ta aikata masa nan, kake tunani allura ya je tono garma in muka yi haka? Nan take ɗaya ya yanke hukunci akan ko me zai faru sai dai kawai ya faru. Jama'ar da ke gurin babu watanka, saboda Alhaji shine kawai mai kuɗin. Haka suka kasance, aka yi mitin aka tashi, babu wata mafita da aka samu. A can asibiti ko Zaharaddin na samun sauƙi sosai shi da Aisha. Duk wani sauƙi dai ya ji shi sosai, amma ba dai kamar sauran Aisha ba. Da safe yana kwance, ba abin da ke haɗa su sai dai kawai in ta ce ina kwana, ya ce lafiya. Daga nan bai zai sake magana ba. Haka za su haɗu da yan uwansu a yi ta hira, amma shi kam jifa jifa za ka ji. Duk iskancin Aisha a wannan karo sai da ta yi sanyi ba kaɗan ba, ko mai ta gani ko kuma mai ta tuna oho. Tun da Honorable ya sa aka rufe Rukayya kuma bai sake leƙawa kanta ba, ƙyale ta tana nan a station tana ta cin wahala da ubanta tun da ya sa aka kamo ta. Haka zalika hankalin shi ya kwanta. Ita da kanta bata san waye ya sa aka kulle ta babbare ta yi tunanin yadda za ta yi. Ita kuma ba ta tunanin Honorable saboda ya riga ya yafe mata. To wai ma tukunna kafin ma mu ci gaba, waye Honorable?
Alhaji Imrana haifaffen garin Gombe ne. Tun farkon rayuwarsa bai san rayuwar kowane irin yanayi ba. Haka zalika ya san kwanciyar hankali ne. Bai san wata irin sana'a ba sai dai siyasa. Tun yana kansila har sai da ya kai ga ciyaman. Bayan da ya sauka daga ciyaman ne jama'ar garin suka siya masa takarda na ɗan majalisa, majalisan dattawa, inda ya samu komai da komai a local government nasu, inda ya saya musu duk abin da ya kamata. Bayan ya gama ne aka saya masa takarda na kuma House of Reps, ɗan majalisan tarayya. Wata rana yana dawowa daga Abuja, a hanya ne garin Gombe ya haɗu da Rukayya, duk da dai lokacin kanta bai waye ba, saboda a lokacin secondary school kawai take da shi. Daga nan kuwa ya ci gaba da bibiyar ta, duk ƙarshen sati yake zuwa yana abubuwa, yana sauka a gida gaba ɗaya. Wata shekara da ya zo ya tafi neman sanato, duk uban kuɗin da ya kashe bai ci ba, sakamakon matsalan da ya samu, an haɗa baki da abokin shi an munafurce shi, kuma gudumawar Rukayya ce ta bayar, saboda honorable tun da ya lura Rukayya yarinya ce mai matuƙar son kuɗi, ya sa shi yake amfani da wannan dama ya yaudare ta da kuɗi. Duk wasu sirrikan mijinta tana bashi. Daga nan ne komai yake faruwa, suka farka da junansu. To kafin honorable ya farga sun riga sun ci gari. Lokacin da ya so ya hukunta Rukayya ne ta mishi wani irin yanayi, ta nuna ta tura a kashe shi, idan ya mutu ta kwashe dukiya ta je ta aure abokinsa. To Allah ba azzalumin bawansa ba ne, asirin ta ya tono lokacin da yake shirin din. A lokacin da kuma ta gama shiri ne yayi komai ya zo yayi abun nan, lokacin da ita ma take shiri ta kwashe dukiya ta bar gari. Bayan sati 2 da Zaharaddin yana asibiti, baban Zainab ya matsa mata dole sai ta je ta gaida shi, da yau kan babu yadda za ta yi, saboda abbanta ya ɓata rai ba kaɗan ba, ya sa ta a gaba. Haka ta yi kwalliya na riga da skirt material pink color haɗe da mayafinta, ta yi wa Islaha ita ma kwalliya cikin ɗan kanti inda sun yi kyau sosai. Abbanta ne ya bata, ya saya wa yarinyan kyauta. Suna isa da yake suna isa kuwa suka shiga, sai da ya dirabin ya miƙa wa Zainab yarinyar. Suna isa ya ɗauke ta suka je ɗakin Zaharaddin na kwance. Abba na ganin Zainab na baya suka shigo da sallama. Gun Zaharaddin ya nufa, lokacin ya Nuruddin ne kawai a ɗakin, yana girmamawa ya gaida Abba, shi ma ya amsa. Zainab ɗin ma kawai haka ta suna haɗa ido da Zaharaddin ya mata wani murmushi ta wani uban ɗaure fuska, kai za ku ce an ɗauko an aiko mata da saƙon mutuwa ne, babu a za al'amarin. Alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafin Aure Ibada Ne, littafin Maman Usman. Mu je zuwa a cikin littafin ɗin, littafi na 12 kuma babi na biyu. Don haka nake cewa mu je zuwa a littafin Aure Ibada Ne. A ci gaba da labarinmu na littafin Aure Ibada Ne, littafi na 12, babi na biyu. Bayan sun gama ne kawai Abba na ganin haka ya miƙa masa yarinyar kusa da shi. Juyar da zai ne tuno da Aisha na ɗakin, suka gaisa tare da gaishe ta da jiki. Ganin har lokacin Zainab bata ce ƙala ba ne, kallo ɗaya ya mata ta fahimci abin da yake nufi, sannan ta gaida Zaharaddin da jiki, bakin shi har kunne ya amsa. Juyan da zai kawai ya ga ta bar wurin ta gaida Aisha. A cikin zuciyarta take faɗin saboda Allah. Matsawa Zaharaddin yayi ya ce to ta zauna mana, ko kallo bai ishe ta ba, kawai ta tashi ta bar ɗakin tamkar ba da ita yake ba. Gani hakan ne yasa ya ci gaba da wasa da ‘yarsa sai da suka jima sannan Abba ya miƙe suka yi sallama. Ya so ya ɗauki yarinya, amma ganin yadda Zaharaddin ya rikita shi ya riƙe ta ne ya sa shi dole ya fita ya bar ta, ya fita a ɗakin. Hannu Zainab ta sa kawai ta ɗauki ‘yarta, Zaharaddin ya riƙe hannunta. Aisha da take kwance tana ganin haka ta juya musu baya. Ido kawai ya zuba mata yana kallon ta ido cikin ido haɗe da murmushi. Fisge hannunta ta yi ta ɗauki ‘yarta ta fice daga ɗakin. Shiru shiru. A gefe guda kuwa a can police station, shiru da polisa suka ji akan Rukayya ne tunda honorable ya basu ita bai sake wayoyowa ba. Su kuma 'yan sanda suna neman gurin ajiye wasu ne yasa suka kai ta kotu. Daga wannan aka wuce da ita prison kawai, ba wani abu. Allah sarki Rukayya. Bayan ta yi kwana 2 a prison ne kawai ana wannan yanayi, Baba Habu, wato ƙani ne na mahaifi Rukayya, yanke shawara kawai ya kira honorable tsohon mijinta ya tambaye sa ko ya ji labarinta, amma kuma yana tunanin kar allura ta tono garma. Da ya ga haka ya ce ta tono mana, ba wani abu. Kawai ya ciro wayarsa daga aljihunsa ya danna namban honorable, kira biyu cikin na ukun ɗin kawai ya ɗaga. Daga ɗaga wayar ɗin kawai Baba Habu ya ce kwantar da kai tare da sallama.
Dama ɗabi'ar Alhaji Imrana ne ana buƙatar girmamawa, shi ma akwai girmama na gaba da shi, balle a ce sirikinsa. Baba Habu dai na amsa gaisuwar Imrana ya amsa, suka ɗan gama magana na lokaci, shi yasa yace Allah sarki halin Alhaji Imran. Amma dai ɗan adam yana iya canzawa a kowane lokaci, shi yasa shi kanshi yake shayin jin yanayin yadda ya amsa wayar ɗin yana yabawa Habu. Kafin wannan lokaci suna cikin shakku tare da nuna kunya ta Hausa Fulani. Baba Habu ya ce, dama dama dama, haba da Allah baba, dama me? Murmushi kawai ya ƙara yi sannan ya ce dama yana sosa kansa kamar yana ganinsa. Babba, idan akwai wata matsala kai bayani, saboda ba na son wani damuwa, kai dai yi bayani kawai. Dama da Allah tambaya nake so na maka, ban san ta yadda zaka ɗauki abin ba. Babu komai babba, Allah ya sa na sani ne kuma shine kawai abin da zan yi fata. To shikenan, magana ce akan Ruƙayya. Wace Ruƙayya kuma babba? Ni yanzu bani da matsala da ita, mun san da haka, amma baka ji labarin ta bane? Ina kuwa zan ji babba, yarinyar nan tun da aka yi haka ban ganta ba. Ce mun shiga uku. Babba, ya kake irin wannan salati da wannan magana? Mene, akwai wata matsala ce? Eh, akwai matsala da ta taso. Wace irin matsala ne haka babba? Wallahi kam kai dai bari babba, ka yi magana mana. Matsala ce da ta zama dole zan faɗa ma, domin ka san an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Zan warware maka ita kawai. Amma babba, idan ba ka ce ga yadda yake ba, to babu wanda zai fahimta maganar ta. Abin da sarƙaƙiya ba kaɗan ba, don haka ka ga nake haka. Amma babba, lokacin da na zo ku matsayinku na magabatanta, na yi mamaki da ba ku bani ita ba. Babba, ba zan ɓoye muku ba, ni kaina da kake gani na san Ruƙayya tana tare da ku, amma na yi haƙuri a lokacin ɗin. Na riga na sani in ɓera na yawo, mage na yawo, to wataran za su haɗu, shi yasa na tafi na ƙyale. Haka ne, amma dan Allah kai haƙuri, ba laifina ba ne. Ka ga a lokacin da aka ɓoye ta, idan na sanar ɗin abin zai zama mai wani abu, za su yi tunani ba na ma tare da su. To ni yanzu babba ban san To yanzu dai a takaicen takaitawa, bayan ko rabu ne Alhaji, daga nan ne kuma ta sake aure. Ni dama ban faɗa ma ba ne, saboda in na haka za a ce dan ba ni ne mahaifinta ba. Watanni da aurenta suka samu matsala da mai gidanta, ta soke shi da wuƙa da abokiyar zamanta. Ta aikata hakan kenan ta bar gidan mijinta. Yanzu haka dai ubanta yana rufe, ba za su ba da belin shi ba sai an kawo Ruƙayya. Wallahi babu inda ba mu je ba, amma ba ta ikon Allah. Yanzu baba yana rufe kenan? Wallahi kuwa babba kenan. To ba zan ɓoye maka ba, Ruƙayya yana tare da ni yanzu haka dai na tura ta tana hannun hukuma a garin Gombe. Na haka yanzu Alhaji babu yadda za a yi. Ya to gaskiya ba zan iya ce haka ba sai abin da hukuma suka yanke. To na gode. Bayan sun yi sallama ne Baba Habu ya je cikin family inda ya sanar da su yadda suka yi da honorable. Daga nan suka kwashi zuga zuwa gidan Alhaji Kailani, baban Zaharaddin, da fara'ansa ya karɓe su. Bayan sun gaisa ne Baba Habu ya ce, dama Alhaji mun zo roƙon arziki ne a gunka. Murmushi kawai yana ganin haka ya san abin da ke tafi da su. Sai ina sauraron ka. Akan maganar ɗan uwana ne Alhaji. Dan Allah, dan Annabi, dan soyayyar da kake wa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan soyayyar da kake wa iyayenka Alhaji, ka taimake mu. Murmushi Abba ya sannan ya ce, to yanzu me kuke so a yi muku? Dan Allah ka taimake mu, ka sa baki a sake mana dan uwanmu. Duk lokacin da Rukayya ta dawo garin nan zan kawo maka ita. Lallai kam malam, yanzu kenan saboda Allah idan aka yi kai aka yi wa haka zaka ji daɗi? Kisan kai fa ta soyi, domin Allah ya taimaka ne, ƙila da abin ya wuce haka da yanzu su rasa ransu. Eh, duk mun san da hakan dai, amma dan Allah ka yi haƙuri tun da dai ga abin da ya kasance, Allah ya taƙaita. Malam Habu kenan, ni yanzu ban ma fahimce ka bane, yanzu so kake a saka hannu a sako ta, ni kuma jini na ya tafi a banza kenan, shine fa ban fahimta ba. Yarinyar banza, yarinyar banza kawai. Ni wallahi tun farko ban so auren ba, dan dai kawai ya liƙe na ya ce haka ya ƙi ne shi yasa, amma ba yadda zan yi. Alhaji a yi haƙuri dai, ka san yadda yaran zamani suke, ka haife su baka haifi halin su ba. Tun da dai aikin gama ya gama shi kenan, bayan an gama kashe wancan wutar, to amma babu yadda na iya. Da ƙyar muka kashe wancan wutar, Kamar yaya, Malam Habu? Ban fahimce ka ba. Ina nufi dai tun daga gidan tsohon mijinta dai abin ya riga ya gama komai. Kuma ga case ɗin tsohon mijinta ma yana nan ba a kashe ba. Dama kenan kun san da wani case ɗin daban, kun san da yarinyar ku kenan kuka ba da aurenta a haka. To mu dai dan Allah ka yi haƙuri. To yanzu tambaya na da nake baka bani amsar ta ba, Malam Habu. Eh, to dama daga nan ne Malam Habu ya zare ya zare da aba ya fara faɗa wa Alhaji Kailani komai akan Ruƙayya, babu abin da ya ɓoye masa. Shiru yana jinjina kai tare da yin wa Allah godiya da yasa ya kasance a haka. Yace, yanzu ku tashi mu je station ɗin. Suka miƙe suka fita. Suna isa, bayan sun gaisa ne daga can ya tsare in waɗanda suke tsare da shi suka gaisa, sannan folisawan nan suka ce, Alhaji, lafiya? Ya ba da su amsa kai tsaye da yake tsaye ce yana son ganin DPO ne. Ɗaya daga cikin polisawan nan mai suna Antonio, wadda ba Bahaushe ba ne, ba Hausa sosai yake ji ba, duk da dai dama minority ne kuma not majority, ba wai ilimi ne da shi sosai ba, kawai dai sai dai a ce dai shi kenan, wanda ko da statement ma ba rubuta shi daidai suke yi ba. Ya ce daga cikinsu, "Before you enter, let me talk to him." Okay. Abin da ya ce kenan, ya bar shi ya wuce. Sai da ya shiga yana gama ya ce, ku shiga. DPO Sa'id yana ganin Alhaji ya miƙe ya murmushi. Amma Alhaji, ka san dai bayanin da ka zo da shi nan. Bayan sun gaisa, Alhaji ya masa bayani, sai to ka san bayanin da ka zo da shi, ko da ka yafe, gwamnati ba za ta yafe ba, tana da haƙƙi. Eh, na sani DPO, na san da haka, amma ku yi haƙuri, saboda idan yarinyar ta dawo garin nan, ni da kaina ma zan kawo maka ita da yardan Allah. To Alhaji Kailani, dama duk wani abin da ya kamata dan kai muke yi, da kuma kare haƙƙinka a matsayinka na uba, da kuma kare haƙƙin ɗanka a matsayinsa na ɗanka. To babu damuwa tun da kace haka. Shiru ya bai tanka ba. DPO Sa'id ya shiru, ya ba shi fayil ya cika tare da signing, sannan ya sa aka fito da su da sauri. Malam Habu ya je rungume ɗan uwansa, ko kallon Abba bai ba, kawai ya rungume ɗan uwansa suka fice. A gefe guda kuwa, bayan fitar Fatima daga takaba ne zaura suka yi ta faman mata tururuwa, inda dai na muku bayani in ba ku manta ba. Ana wannan yanayi ne Allah ya kawo mata wani, inda dama gashi kuma wani zamani da muke ciki dole ne sai a hankali da taka tsantsan, wadda wasu in mazajensu sun rasu, in ya kasance suna da rufin asiri ko abin hannu, to zaurawa za su yi ta ɓullo musu da na Allah da waɗanda ba na Allah ba, da masu kwaɗayin abin da aka bar maka. Idan suka samu su cewa wuya shi kenan za su yi gaba. To haka lamari da yake. Wannan dalili ne yasa nake cewa yana da kyau mata su kula a duk lokacin da hakan ta faru da su, to su kai hankalinsu nesa, su yi kuma yaƙi da zuciyarsu game da abin da ya kamata, saboda gane masoyi ko maƙiyi sai a hankali. Inda ni ɗan Hamza sai dai in ce Allah ya raba mu da aikin sharrin da na sani a duniya da lahira. Ganin hakan ne, a ci gaba da labarin mu kuwa, mahaifin Fatima da kanshi ya same ta a ɗaki lokacin da ta isa ta idar da sallah, tana zaune tana lazumi. Ya sallama ya shigo. Fatima ta amsa sallama. Bayan sun gaisa ne ta ce, Baba, da kanka? Ya ce, na ga kamar sallah kike. Eh baba, na idar. Ai to Allah ya karɓa mana. Amin baba. To dama gunki na zo Fatima ne kuma baba. Eh wallahi. To Allah dai ya sa lafiya. Ba wata magana ba ce Fatima. A zahirin gaskiya bana jin daɗin yadda kike wulaƙanta mutane, baki san inda rana za ta faɗi ba. Bayan kuma in har kin san wani zuciya ba kowa da irin tasa, baki san bakin wani ba in kin san na wani. Ke yanzu ba abin alfahari ba ne a ce wai kin daɗe da fita ta kaba baki samu wani manemi ba. Ba saboda Allah, yanda Alhaji Aminu yake ta zuriya a kanki na ya kamata. Wani Alhaji Aminu kuma baba? Alhaji Aminu wanda yake aiki a Ministry of Foreign Affairs, amma yanzu yana zaune a London da matarsa ɗaya. Fatima ta ce, Baba kenan, yanzu kwana biyu yana miki magana amma baki kula shi. Haka zalika abubuwa da dama da suke faruwa, yanayin nan yana bani tsoron yadda kike zuwa, ga komai yadda yake tafiya, shi yasa kika ga na zo da kaina na miki magana. Gaskiya baba, kai haƙuri kawai. Na yi hakan, na yi haƙuri da me kenan Fatima? Haba Fatima, wace irin yarinya ce kike so ki zama ne? Saboda Allah kin gwammace ki zauna haka ba aure kenan. Kuka Fatima ta sa tare da babu auren da zan yi saboda Allah, dan mijina ya rasu shine aka ce dole sai na sake aure, ba haka muka yi da shi ba. Shi kuma Fatima, Alhaji Aminu ko kuma a'a shi Nasir ɗin. Haba Fatima, kanki ɗaya kuwa? Yanzu har wani alƙawari ne tsakanin ku ke da shi? Eh, kuma ni ba zan iya cin amanarsa ba. To baki isa ba Fatima.
Aure dole sai kin yi ta. Fatima na jin haka ta fashe da kuka ba kaɗan ba. Na shiga uku na lalace. To ni dai ban shiga ba, sai dai in ke ɗin ki ƙari ta. Ganin kukan da Fatima ke ne ya sa Abba ya tashi tare da cewar ya isa haka da Allah, ni fa ba cewa ne dole zan yi miki aure yanzu ba, a'a, kawai dai ina so ki sani yana da kyau kar ki tara mini jama'a, kina jina Fatima, ki bari. Cikin kuka ta ɗaga masa kai, to ya isa haka, bana so na ga hawa yana zubowa daga fuskanki, ki yi haƙuri kin ji. Haka ta lallaɓa ta ta zanta ta hira, ta saki jiki suka yi hira sosai. Inda a gefe guda mahaifin Fatima ma ya mata duk abin da ya kamata saboda rayuwarsu, baya son ganin ranta ya ɓaci a rayuwarsu, balle har shi bare kuma shi yasa ‘'yarsa ta kansa kuka. To yanzu kayayyakin ƙyale-ƙyalenta zuwa sauran abubuwa duk ya haɗa mata, babu wani abin da ya rage, duk wani alƙawari da ya mata ya cika mata, inda suka kasance an fara rayuwar aure, inda soyayyar da suke wa juna ne kawai ta hana su sakewa da nutsuwa. Tun daga lokacin baban Fatima ya sake tuntuɓar Alhaji Aminu akan kawai zo a yi magana, shi ma da yake wayayye ne cewa ya babu komai, kada ma ya damu, yarinya ce, wata rana sai labari. Alhaji Aminu da ya faɗi haka, darajar soyayyar da yake mata ne kawai. Alhaji Aminu da ya taƙaitacce yana da matarsa ɗaya mai suna Mariya, haifaffun 'yan garin Bauchi ne da matar tasa. Bayan sun samu aiki ne aka mai da shi garin Abuja da matarsa. Yara da dama da suka dawo Abuja da zama da yaran duka haka suke zaune da su, shine aka tura sa London yanzu kuma. Tun daga lokacin dama da aka tura shi London, to har yanzu shi da matarsa sai dai kawai in su zo gida, in hayaniyarsu da zaka ji ne kawai shi kenan. Domin Mariya mace ce mai matuƙar alkhairi ga kuma kyautatawa, ba ta so mijinta ya kasance wani irin yanayi, ko da abu zai baka sai ya duba, idan har ba ta gun ɗin to ba lallai ta kyautar yadda ya kamata ba, sai dai kawai mu ce Allah ya kyauta. Bayan haka ba ta da kowane irin matsala. Alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 12, babi na biyu. A gefe guda ko na ci gaba da labarinmu, a yau ne ya kasance 17 ga watan 5 2018, inda za a shiga kotu da Ruƙayya da Honorable ƙarfe 10 daidai. Suna shiga kotu, bayan alkali ya shigo, duk jama'ar da ke zaune a kotu suka miƙe. Bayan ya zauna ne sannan aka zauna. Ya buƙaci Honorable ya gabatar da kansa. Bayan Honorable ya gabatar da kansa ne Ruƙayya ta gabatar da kanta. Alƙali ya ce, ina lauyan da ke kare Alhaji Imran? Barista Alƙasim ya miƙe ya ce, ga ni yallaɓai. Sannan alƙali ya ce, ina lauyan da ke kare Ruƙayya? Ruƙayya ta ce ba ta da lauya. Alƙali ya ce gwamnati za ta ba ta lauya. Alƙali ya umarci Alhaji Imran ya yi magana da kuma rantsuwar zai faɗi gaskiya. Ni Alhaji Imran ina zargin tsohuwar matata Ruƙayya da cin amana ta. Cin amana? Cin amana kamar yaya? Tana bin maza da aure na a kanta tare da kwashe mini dukiyata. Alƙali ya ce, Ruƙayya, kin ji abin da tsohon mijinki yake zargin ki da shi ko? Na je sa, amma abin da yake zargina da shi ban san da hakan ba. Alhaji Imran, ka ji abin da ta ce? Ƙarya take yi. Idan ta Musa hakan ina da shaida. Shaidar yana nan a nan ne? A'a, baya nan, sai dai a bar lokaci na zo da shaidar. Alƙali ya ce to an ɗaga wannan zama zuwa ranar 7 ga watan 6 2018. Ɗaukar Ruƙayya aka yi aka mai da ita zuwa gidan maza. Yau ne kuma aka sallami Zaharaddin da Aisha daga asibiti inda za su wuce gida. Ya Shamsuddin da Hajiya ne suka kwashi kaya zuwa mota haɗe da na Aisha. Zaharaddin ya ce a cire mata kayanta, gidansu za ta tafi. Abba ya ce da Hajiya, Abba da Hajiya suka yi magana har suna haɗa baki wajen tambayar sa kamar yaya gidansu za ta tafi. Aisha da take tsaye jikinta ya yi mugun mutuwa, idanunta sun ciko da ƙwalla. Fuska a ɗaure ce, na ce ta tafi gidansu. Wani abu ne? My son, kanka ɗaya kuwa my son? Ƙalau nake Abba, aure da ita ne dai bana yi yanzu. Aisha na jin haka ta fashe da kuka. Zaharaddin, me kake haka ne? Aisha, shige mu tafi gida. Na rantse da girman Allah idan kika shiga motan nan ko idan ban miki dukan masifa ba ki canza min suna. Wani irin dukan masifa kuma my son? Kashe ta za ka yi? Gara kawai yar banza ta mutu kowa ya huta, ni ma na huta. Ni ba kashe ne ta so ta yi ba.
Hajiya ta tafi kawai tun kafin na yanke alaƙar da ke tsakanina da ita kwata-kwata har abada. Muguwa, azzaluma, mara jin magana kawai. Na rantse da Allah Aisha, na tsane ki, ba na son ganin ki a kusa da ni yanzu kwata-kwata, kuma Allah zai saka mini. Allah sai ya saka mini da ni da Zainab abin da kika yi mana. Shiru Hajiya da Alhaji suka yi. Ashe Aisha da take tsaye dukawa ta yi gaban Zaharaddin ta riƙe kafansa tana yin, "Ka yi haƙuri don girman Allah, ka yafe min, ka yafe min." Duk da yake bai gama hana warkewa ba, bai hana shi kai kafa zai tunkure ta ba. Aisha ta faɗi tana kuka. Har ya sake ɗaga kafa zai kai mata, da sauri Abba ya riƙe shi ya sa shi a mota. Abba ya ce, "Hajiya, ɗauke ta ki kai ta gidansu, ki yi haƙuri Aisha, in za mu yi magana." Zahraddin yana ta faman huci tamkar wani tsohon zaki, duk da azabar da yake ji bai hana shi bala'i da masifa ba. Ita kanta Hajiya ta rasa me za ta ce, haka ta kama Aisha ta sa ta a mota suka yi hanyar gidansu, ita kuma Hajiya suka yi hanyar gidansu Aisha, Alhaji kuma suka yi gida. Wannan kenan. To alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na dozin ɗin, wato 12. Sai dai mu je zuwa a babi na uku a cikin littafi na 12n kuma babi na ƙarshe. Littafin da ya samu rubutowa daga Maman Usman, wato Hauwa S Zaria. S Zaria ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa ta hanyar nishaɗantarwa. Don haka nake cewa mu je zuwa a babi na uku cikin littafi na 12, littafin Aure Ibada Ne, don jin yadda za ta kasance, kuma babi na ƙarshe. Dama na faɗa muku labarin Aure Ibada Ne yana da yawa. Yanzu ga mu a na 12, kuma kar ku ce an zo ƙarshe. Da sauran rikici ba kaɗan ba. Na dai faɗa muku ta iya yiwuwa mu kai 18 ko kuma mu kai 20 gaba ɗaya. To don haka nake cewa a yi sauraro lafiya. Allah sarki, wannan kenan. Barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci domin ci gaba da labarin littafin Aure Ibada Ne. Littafi na dozin, wato 12, littafin Nana Hauwa'u S Zaria, wato Maman Usman. A ci gaba da labarin mu, littafi na 12, babi na uku kuma na ƙarshe. Suna cikin mota suna tafi, Abba ya ce, "Gaskiya son, ban ji daɗin abin da kai wa Aisha ba." "Haba Alhaji, haba Alhaji, baka ji daɗi ba kace fa? To wallahi kaɗan na mata, idan dai ta sake ta biyo ni gidan nan, Allah kaɗai ya san abin da zan yi mata." Wawu ya kawai da ƙiƙiya mara jin magana. "Ok son, ya isa, baka da lafiya, ka yi haƙuri haka." Abba, Abba, Abba kenan. Sauran ita ma Ruƙayya har gidan ubanta zan tura a kamo ta. Wace Ruƙayya kuma? Ruƙayya mana. Yanzu son, duk abin da na yi maka ne akan ka kenan baka gani ba. Kai haƙuri Abba, ne ban san kai wani abu akai ba shi yasa. Haba, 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 a aikata maka haka, amma wannan ɗanyen aiki wacce irin wannan a ce ban ɗauki mataki ba, kai ma ka san sai inda ƙarfi na ƙare. Haka ne, na gode Abba. Tunda aka shiga da Aisha mota take wa Hajiya kuka, Hajiya ta yi lallashi ta gaji, haka ta barta ta yi shiru. Ganin hakan ne yasa ta fita harkanta har suka isa gida. Bayan Nuruddin ya yi fakin ne ta taimaka mata ta fito daga motan suka je cikin gida. Baban Aisha da ummanta ne suka yi mamakin dawowa da ita gida, saboda lokacin nan da aka yi haka ba su sallama. Bayan Aisha tana zaune ne suka gaisa da girmama juna. Bayan sun gaisa ne kawai kowa ya ce, "Ya Aisha, tun mun ga kin da ita nan dai ba gidan mijinta za a kai ta ba ne?" Aisha na jin haka ta sa kuka. Dama tun tuni tuntuɓen harshe suka samu ita da mai gidan nata. To amma insha Allahu in komai ya daidaita, an jima zan zo na ɗauke ta mu tafi. To Allah ya kyauta. Amin. Abin da Hajiya ta ce kenan, suka yi sallama ta tafi. Su Abba suna isa gida, bayan Abba ya fito yana riƙe da hannun Zaharaddin suka shige ciki ɓangaren sa. Ya Shamsuddin sai Abba, bai kamata a bar shi a nan ba tunda dai kaga babu kowa. Haka ne. To yanzu abin da za a yi, mu kai shi ɗaki na kawai. Ɗakin ka kuma Abba? Kai ɗakin ka? Ɗaki na mana. Kaga yanzu gidan ba ku kaɗai ba ne. Kun ga kenan kuma in kuka wuce ɓangaren iyalanku shi kenan. Za a bar shi a ɓangaren ku ne, nan ma shi kaɗai ne kuma babu kowa a gun. Haka ne fa Abba, to ba damuwa. Ɗakin Abba aka kai shi da kayan shi da komai, yana zaune a falo. Hajiya ta yi sallama, ganin sa a falo ne yasa ta zauna. Duk maganan da suke yi su Aisha akan Aisha ne, Zaharaddin bai tanka musu ba har suka yi suka ƙare. A can gefe guda kuwa wajen Ruƙayya, a yau ne dai Ruƙayya za su koma kotu. Bayan alƙali ya zauna ne umarci Honorable ya fito. Bayan ya fito aka ce Ruƙayya ta fito. Duk suka fito, sannan aka ce ina shaidan da Honorable ya ce zai kawo. Jin haka Honorable ya ce, "Eh, gashi nan ya zo da shi." Masinja ce a shigo da shi. Bayan baba mai gadi ya shigo, alƙali ya tambaye shi alaƙarsa da Baba Idi mai gadi ya ce, to ni dai gadi nake wa Alhaji Imrana tsawon shekara 15 kenan bayan aurensa da Rukayya. Idan yana Abuja gun matarsa uwar gida, lokaci-lokaci na kan ganta ta yi wanka ta fita. Idan ta fita tun safe ba za ta dawo gida ba sai da daddare misalin 10, wani lokaci kuma haka da ta fi hakan. Wani lokaci kuma Alhaji Ibrahim Oyo Alhaji Rufa'i maƙwabcin Alhaji Imrana wani lokacin yana zuwa ya dawo da ita, wani lokacin kuma har gida yake zuwa ya same ta. Alƙali ya ce, dan Alhaji Rufa'i ya shigo gidan Alhaji Imrana shine za ka yi musu mummunan zato? Ba haka ba ne ya mai shari'a. Ko za mu samu dalilin hakan daga gare ka? Wata rana bayan Rukayya ta fito za ta tafi unguwa ta sallame ni, shine na leƙa daga waje sai na ganta ita da Alhaji Rufa'i sun fita. Tana fita ya buɗe mata mota suka shiga suka bar unguwan, ba su dawo ba sai 8 na dare. Har gida ya zo yana iya zuwa ya ɗauke ta, wani lokaci ya dawo da ita. To don za ta fita ya ɗauke ta, ko kuma in ta dawo ya zo ya same ta har gida, ko kuma su zo gida tare, ko ya zo ya same ta. Shi yasa kake zargin su? Ka sani fa hakan bai yi ba. Ka san ko rage mata hanya lokacin da za ta fita? Haka ne, lokacin da take dawowa ma ka san ko sake haɗuwa suka yi sake rage mata hanya a matsayinsa na abokin mijinta kuma maƙwabcinsu? Ranka shi daɗe, haka ne kam, amma kuma dai maganar ba haka take ba. To muna sauraron dalilanka. Bayan ɗaukar ta da yake su fita, akwai wani lokaci da zai shigo har gida a lokacin Honorable baya gari. A cikin ɗakina na masu gadi ban san da shigowarsa ba, sai dai wani lokaci na ga fitarsa. A matsayinka na mai gadi, ta ya za a yi har mutum ya shigo cikin gida kana mai gadi baka sani ba? Lokacin ina ɗakina na kwanta, ban daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ni. Oho, kana so ka ce kenan cikin bacci ka ga shigowarsa ko kuma ka ga fitansa? A'a, lokacin da zai fita ido na biyu ban ga shigarsa ba ne. Kana bacci yanzu kuma ka ce idon ka biyu duk, in ji lauyar da ke kare Rukayya. A lokacin da na riga na tashi daga bacci na ga fitan shi, amma ban san shigan shi ba don na yi bacci. Da Allah, yanzu wannan maganar taka abin dubawa ce kenan. Ka ga fitan Alhaji Rufa'i daga gidan Honorable shine kake zargin suna cin amanar mai gidanka ta kuma mijinta? Ban ce haka ba. To me kake nufi bayan hakan ya faru? Kowa dai ya san alamar da ke tsakani Alhaji Rufa'i da Alhaji Imran, ya san amanar da ke tsakaninsu da alaƙa. To amma yanzu don wannan abu ya shiga tsakaninsu shine zaka kawo wasu abubuwa na sharri ka ranƙafa wa Alhaji Rufa'i ko? Objection my lord. Alƙali ya ce to a kiyaye. Baba mai gadi ya ci gaba da cewa bayan kwana 2 da ganin su da na yi a haka ya sake dawowa cikin gida. To a matsayinka na mai gadi, ta ya aka yi kake barin shi yake shigowa gidan uban gidanka bayan ka san ba shi da wani alaƙa da gidan ko matan? Ban san lokacin da yake shiga ba. Baka san lokacin shigarsa ba? Eh, ban sani ba. To amma ai ka san lokacin fitarsa kenan. Kaga kenan wannan kaɗai ya nuna mana baka san aikinka ba. Ba haka ba ne. Haka ne mana Malam Idi, ko kaɗan. Ko ogana ma gashi nan ya san ina ƙoƙari wajen kare aikina ba kaɗan ba. Ya san kana ƙoƙari, amma shine har ake shiga gida ba tare da saninka ba. Kenan hakan na nuna ƙwarewarka akan aiki? Ba haka ba ne. To menene? Objection my lord. Ƙorafinka bai karɓu ba lauya, ka yi haƙuri. Thank you sir. Ina sauraron ka Malam Idi. Mai gadi, a ranar da Alhaji Rufa'i ya zo gida, ita Rukayya ta aike ni kasuwa. Kenan ka nuna mana cewa a kullum ne take aikenka ko kuma yaya? A'a, a ranar ne kawai ta aikin. In na fahimta kana so ka ce ta yi amfani da aikinka kenan a matsayinta na wacce ta ƙware, idan ta ƙware a wannan harka kenan, ta aike ka domin ta samu ta shigo da Alhaji Rufa'i ko? To ni dai ban ce haka ba, amma dai kana zarginta. Ba ma zarginta kawai nake ba. To menene? Lokacin da Alhaji Rufa'i zai fita daga gidan Alhaji Imrana, na sha ganinsa. A lokacin da ka gan shi ya fito daga gidan, kai kuma kana ina? Na fito daga ɗaki na riƙe da buta zan yi alwala. Alwala? Ƙarfe nawa ne? Isha'i ne. Ya zo zai fita kamar yadda ka ce ya ganka ko kuma bai ganka ba? Ya ganni, mun gaisa ma da shi. Kun gaisa fa kace? Mun gaisa. To da kuka yi gaisuwar, a yaya ka ga yanayinsa a matsayinsa na mara gaskiya? Eh to, ba zan iya ce ga yanayin ba akan hakan, sakamakon akwai duhu a gurin.
To akwai duhu, ta ya aka yi har ka gane cewar Alhaji Rufa'i ne? Ba ranan ne ranan farkon ganinsa ba, kenan ka daɗe dama kana zarginsa. Ni ban ce maka ina zarginsa ba, abinda dai kawai na gani ma idona nake faɗa. To idan ba zarginsa kake ba, to menene? Cikin zafin rai Barista Mudassir ya sake cewa, "Objection, my lord, wannan ƙorafin bai yi ba." To shikenan, a kiyaye lauya. Akwai wata rana ni ma kaina ban san Alhaji Rufa'i na cikin gidan ba. A lokacin da Rukayya ta sa ni aiki na kunna mata bohol sakamakon babu ruwa a cikin gidan da tankokin gidan bayan duk ya cika. Bayan wasu awanni na kunna inji sun cika, gani ruwa na ta zuba, shine na je domin in sanar da ita, in ta gama sai na rufe bohol ɗin. A lokacin da na yi ta sallama babu wanda ya amsa mini, ganin ba amsa ba ne yasa na koma ina tunanin ko bacci take yi. Duk da haka ruwa yana ta zuba, na ga almubazzaranci zai yi yawa yasa na sake komawa domin na yi mata bayani. Na yi ta sallama babu wanda ya amsa, ganin hakan ne yasa na shiga falon ɗin. Ina leƙawa sai muka yi karo da su a falo suna rungume da juna suna ta iskancin su. Su kansu ma ba su gan ni ba. A lokacin ba su ganka ba kace ko? To a wani irin yanayi ka gansu? Na gansu a yanayin da ba daidai ba. To da ka gansu a yanayin ɗin a matsayinsu na marasa gaskiya, me kaga sun yi? Tsawa Rukayya ta daka mini tare da cewar na fita na ba su wuri, waye bani izinin shigowa? Ina jin hakan ne kuma na fita jikina na rawa. A lokacin da kace ka gansu a rungume da juna, wani irin sutura ne a jikinsu? Alhaji Rufa'i da shi dai sai gajeren wando a jikin shi don ko singlet babu, ita kuma irin kayan baccin nan ne. To a duk wannan lokaci a cikin sekonni ne ka ƙare musu kallo haka, bayan ka ce kana shiga ta umarce ka da ka fita ba tare da ka ɓata lokaci ba? Malam Idi ya shiru bai tanka ba. Barista Alƙasim ya juya ga alƙali tare da cewa, yayi mai girma mai shari'a, ka ji shaidar da Malam Idi mai gadi ya bayar, shaidar Alhaji Ibrahim Imran wadda ya ɗauko kenan. Alƙali ya juya gun Rukayya tare da cewa, to ke Rukayya, kin ji shaidar da Malam Idi ya bayar a kanki, kina da ja akan hakan? Eh to, amma dai na san babu abin da ke tsakanina da Alhaji Rufa'i, shari ne kawai irin ta Imrana. Alhaji da ke gefe ce, ƙarya take ya mai shari'a. Alƙali da yake zaune ɗaga murya tare da cewar an ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 20 ga watan 6 2018, ana buƙatar ganin Alhaji Rufa'i a wannan ranar a taho da shi. Lallai kam aure ibada ne. Aka ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Cikin dabara baban Fatima ya samu ya lallashe ta ya shawo kanta har ta saurari Alhaji Aminu, ta fara sauraron shi. Daga nan suka daidaita suka tsaida maganar aure tsakaninsu, amma da yarjejeniyan ba za ta tafi da yaranta ba. Duk inda da yarjejeniyan ba za ta tafi da yaranta ba, duk yanda Alhaji Aminu ya so Fatima ta ɗauki yaranta su tafi tare, ita ta ce ba za ta tafi ba. A cewarta duk bayan wani lokaci yadda ta ga zamanta da shi ya kasance, za ta zo ta kwashi yaranta in har da daɗi. A dole Alhaji Aminu ya sa ya yi haƙuri ba dan ya so ba, saboda ba shi da yadda ya iya ne. A ranar Juma'a da ya kasance 14 ga watan 6 2018 aka ɗaura auren Alhaji Aminu da Fatima bayan an sauko daga sallar Juma'a. Fatima da take cikin gida tana jin an ce an ɗaura aurenta da Alhaji Aminu, ta sa kuka tare da zubewa jikin mahaifiyarta, tana kuka tana kiran sunan Nasir. Allah sarki, rayuwa kenan. Kun ji ‘yan uwa masu sauraro, masu iya magana sukan ce uwa mafi uba ko da uban sarki ne. Mahaifiyar Fatima ta yi kuka ta yi lallashin Fatima tare da bata baki da kalmomi masu kwantar da hankali har Fatima ta numfasa. Bayan sallar isha'i aka kai Fatima gidan Alhaji Aminu da ke GRA ba tare da bata lokaci ba. Masu kai amarya suka kai ta. Alhaji Aminu ya sa direbobinsa suka kwashe su zuwa gida, inda ya rage daga shi sai amaryarsa, an kwashe duk kowa. Da misalin ƙarfe 9 abokanan ango suka rako kowa, kowa da irin nasihan da ya masa, duk da dai an san shi ma ba yaro ba ne. Fatima ma haka, inda take lulluɓe da mayafi, ba su kula ma da abin da ke faruwa ba bare ita abin da take. Bayan ya dawo daga rakiya ne ya zo ya sallah yadda ya kamata, suka yi sallah da yadda abin da ya kamata wadda yake da ya dole, saboda dai bai ga ido ba ne. Washe gari kawai suka karya, ya kai ta gidansu, ta sallami iyayenta, suka yi airport zuwa birnin London. Suna isa hotel ya kama musu inda suka sauka, suka ci amarcinsu na tsawon sati ɗaya, babu inda yake zuwa, suna tare da shi da Fatima.
Hakan ne bai dame ta ba, saboda duk yanda Alhaji Aminu ya kai haka yake haƙuri, to Nasir ɗinta yana gaba da shi, ya wuce shi duk ta inda yake tunani. Hakan ne ya ba wa Alhaji Aminu damar yin yadda yake so da ita. Ana yi gobe za su cika sati ɗaya, Alhaji Aminu ya kira matarsa Hajiya Mariya akan gobe zai taso daga Najeriya zuwa London. Ta ce babu damuwa, Allah ya kawo ku lafiya. Dama tun da ya fara neman auren Fatima ya ƙi bari a sani ma saboda surutun jama'a wadda ya riga zama dole su sani, ya hana a sanarwa kowa har Allah ya cika masa burinsa. Fatima da take zaune a gefe ta yi mamakin maganar da ya yi, bayan kuma sun yi sallama ne take tambayarsa dalilin haka. Ya murmushi sannan ya ce, Mariya mace ce mai matuƙar wani irin yanayi, amma kuma ba ta da matsala. Kin ga bai kamata na yi amfani da wannan dama na shiga haƙƙinta ba. Haka ne, yau wato gobe ina so na kira ta, sai mu je inda take, inda mu je gida inda take. Idan da in na je hankali a kwance zan mata bayanin yadda za ta gamsu. Bayan komai ya daidaita sai na zo na ɗauke ki mu koma. To ya kika gani? Babu komai, shikenan. To Fatima, na gode sosai, Allah ya sa ke ma ki fahimce ni, Allah ya sa Mariya ta fahimce kamar yadda kika fahimce ni, sai Allah ya haɗa min kanku mu zauna lafiya, amin. A gefe guda kuwa can ɓangaren Zaharuddini, bayan sun dawo gida kwanaki kaɗan ne jikinsa ya ƙara samun sauƙi. Ya ce wa Hajiya, zan je in leƙa kasuwa, ba jimawa zan yi ba. Hajiya ta ce sai ka dawo, Allah ya tsare. Amin Hajiya ta, na gode. Yayi wanka, shirya da jallabiyar safala faraƙal, sai kuma ya ɗora ɗan ƙaramin hula ya fita abinka da fari farin mutum wanda dama ba jiki ne da shi ba, sai ya fito shaɓal kamar balarabe. Yana fita kasuwa inda ya je wurin Abba, ya je shagon shi da yaran nan suka gaisa tare da tambayar jiki a ladabce suka gaisa, sannan ya duba abin da zai duba, ya rubuta abin da zai rubuta, ya bar shagon tare da haɗa wa yara cakulet da dai sauran abubuwa da ya kamata. Zaharaddin na miƙe kai tsaye ya nufi gidansu Zainab. Har falo ya shiga, lokacin ma ba maman Zainab, babu mamanta sai innarta, yara duk suna makaranta. Jin motsin mutum ne ya sa ta cewar, Zainab, je ki gani waye a waje. Alhamdulillah. Ba tare da musu ba Zainab ta je ta bi hanyar falo. Dama idon Zahraddin yana kan ƙofar falon din, ba tare da ta ƙariso ba yana ganin ta ya sakar mata murmushi. Daga kanta da za ta yi suka haɗa ido. Zahraddin ya ce, sannu Zainab, barka da fitowa, dama gunki zan zo. Tsaki kawai ta yi ba tare da ta sake kallon sa ba, ta juya ta koma ciki. Ganin hakan ne yasa ya miƙe da sauri yana faɗin, Zainab, zo mana dan Allah ki dawo. Ko waiwaye ba ta ba ta shige ciki. Tana shiga inna ta ce, waye ya zo ne? Ta ce, ni ma ban ga mutum ba, ban ma sani ba inna. Kawai baki inna ta sake ta ce, haba Zainab, akwai mutane a wajen nan fa, amma kina ce min wai baki ga mutane ba. Sai dai in ki ce kawai baki san su ba ko baki gane su waye ba. Shiru ta bata tanka ba. Inna da fara'anta ta je, tana fita falo ta ga Zaharaddin ne, ta faɗaɗa fara'anta ta ce, ha, kai ne? Yana ganin ta da sauri ya zo yana ƙoƙarin zubewa ƙasa ya gaishe ta. Allah sarki, da yake har lokacin ta san ba cikakken lafiya ne da shi ba, ta ce, a'a, zauna abin ka zauna. Kafin ta ƙare magana ya riga ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta. Zainab tana kwance, inna ta ce, to bari in je in kira maka ita. Ta koma har ɗakin Hajiya ta shiga ta tare da cewar, dama Zaharaddin ya zo, shine ya zo kika ce baki san waye ba Zainab, saboda Allah me haka, mijinki ne fa, bana jin daɗin abin da kike. Shiru tai bata tanka ba. Ki tashi ki gyara jikinki ki je, yana jiran ki. Turo ƙofar Akbar yayi ya tsaya, inna na magana, gaisawa ne fa yasa ka ganin sa ne yasa ta ce, ka je falo babanka ya zo. Ai yana jin haka ya fita da gudu zuwa wurin babansa, yana hango baban shi murmushi yana ƙarisa ya rungume shi, shi ma baban ya rungume ɗan cike da jin daɗin ganin ɗansa. Zaharaddin ya ce, Abba, abba na, ina ƙanwar taka take? Cikin irin maganar tsamin Hausan shi ya ce, tana gun mama, bari in je in ɗauko maka ita. Akbar bai rufe baki ba Zainab ta fito ɗauke da ita, ɗauke da tire ruwa ta zo, fuskar na a ɗaure babu alamar murmushi ko dariya, tamkar wadda aka yi mata albishir da saƙon mutuwa. Dukawa ta yi ta ajiye a gabansa, sannan ta juya ta sa masa kwaf ta miƙe. Ganin ta yake yi, ganin ta bayan ta gama sa masa ne ta koma nesa da shi ta zauna. Ya sake cewa, Akbar, abba na. Abba ya ce, babana, to je ka ɗauko mini ƙanwar taka ko. A guje Akbar ya tafi ya je ɗauko Islaha. Ganin Akbar ya shiga ne yasa Zaharaddin ya miƙe ya koma inda take da sauri, ta yunƙura za ta bar gurin, ya riƙe ta da sauri tare da cewar, haba my wife, guduna kuma kike yanzu, waye matar taka? Allah ya sauwaƙe ke mana. Tabɗi.
Duk a lokacin da Zaharaddin yana riƙe da hannunta, tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Zaharaddin ya ce, "Dan Allah ki zauna, gunki na zo, magana nake so mu yi da ke, kin ji Zainab?" Ganin har lokacin yana riƙe da hannunta ne yasa da dole ta zauna, ya sake mata hannu. Sannan ya ce, "Zainab, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, kuskure aka samu, amma na rantse miki da Allah idan har kika koma ko da wasa ba zan sake maimaita kuskure na ba. Kin ji Zainab?" Waye zai koma gidanka? Tuni ina gaya maka Allah ya sauwaƙe na koma gidanka, na bar gidanka kenan har abada. Ni yanzu abin da ya rage tsakanina da kai shine shaidan takardan saki na, dan kawai hakan ɗin kana ɓata min lokaci ne. Idan kuma har ya kai da nisa, da ba za ma ka so ka zo ka same ni a gidan nan ba, kawai babu shaidar takardan saki ne. Kai kai, da gaske nake maka, gara ma ka daina tunani. Idan na baki takardan ina zaki je? Aure zan yi mana, don yanzu na samu wadda nake so, shi ma yake so na, kuma wadda ya san mutunci na da daraja. Ai kafin ta ƙarisa sa hannu toshe mata baki tare da cewa, "Ƙarya kike wallahi, ke ma kanki kin san maganar ɗin ƙarya ne, zance ne kawai. Idan dai banda yaudaran kai, ta ina ma kika taɓa ganin an yi aure akan aure? Zainab kenan. Idan kanki ne ya kwance, to na iyayenki na san bai kwance ba, kuma na yi imani ba mahaukata ba ne. Kanka ake ji ai. Na dai gaya maka kawai abin da na sani, takarda na zaka bani yanzu." Wani irin kallon banza ya yi mata tare da miƙewa ce, "To bari na tafi, saboda gani na yi kamar matsala ne kika samu a kwakwalwarki." Ya tura mata ledan kayan gabanta, ido kawai ta bi ledar da shi har Zaharaddin ya je bakin ƙofar falo ya ce, "Kin san abin da kike so ki aikata dai haramun ne ko?" Ta yi banza da shi. "Wallahi Zainab, idan kika bar gidan nan da sunan kin fita sauraron wani ƙaton banza a waje, ba zan taɓa yafe miki ba." Duk abin da ya ce bata ce mishi ƙala ba, kawai ya sa kai ya fice daga falon ɗin. Zainab kuwa inda ya fakin ɗin motarsa ya nufa, tana kallon shi. Duk abin da zai Zaharaddin da Zainab suke, inna tana jin su. Ita ma ta ce hakan ɗin ta hana, ita ce ta hana Akbar zuwa da Islaha gun ɗin. Zaharaddin na fita Zainab ta fashe da kuka, jin kukanta ne yasa inna ta ƙariso tana lallashinta tare da bata magana har ta yi haƙuri. Shi ma Zaharaddin yana fita motarsa ya zauna yana ta tunani kala-kala, hawaye ya fara zubo masa tare da tambayar kansa, to ita Zainab me take nufi ne kenan? Tana so ta ce ta daina sona kenan ko kuma menene? Kai a'a, ba zai yiwu ba, bata daina sona ba. Idan dai da gaske ne abin da yake zuciyarta, abin da take faɗa min gaskiya ne, ya zan yi da soyayyar da nake mata? Ga kuma Allah da ya saka mini tsananin son Zainab, wadda hakan ne yasa nake jin kaina idan ba tare da Zainab ba rayuwa ta aikin banza ne. To amma yanzu idan ta kasance har ya kai ga hakan, ya zan yi in samu mafita? Ya za mu yi da ita a nata zuciyar? In ba haka ba ne, yaya zan yi? Ka mutu kawai. Kai, rayuwa fa kenan. Allah babu ta inda baya jarabtar bawansa a rayuwa. Ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a irin wannan yanayi ba. Ni Zaharaddin na kasa sukuni akan abin da nake ji a game da Zainab. Lallai kam dai haka zancen yake. Idan dai babu Zainab ɗin, akwai babbar matsala a rayuwata. Na yi babban kuskure da na wulaƙanta Zainab, ban ɗauke ta da mutunci ba, ba na ba ta haƙƙinta da ya dace a matsayinta na matata. Duk da hakan ita ma a farko na san ƙuruciya ne yasa Zainab ta kasance ta kasa bambance tsakanin so da ƙiyayya, ta kasa fahimtar inda na dosa kafin aurenmu, haɗe da biyayyar iyayenta. Ita kenan yanzu yarinyar nan ta yi wa iyayenta biyayya, balle ni da na mallaki hankalina. To me yasa na bari soyayyar Aisha ta makantar da zuciyata, wanda babu abin da nake gani idan ba Aisha ba? Soyayyarta ne ya hana ni ma iyayena biyayya. Sanadiyyar soyayyar Aisha ne na saba ma Ubangijina, na kasa sauke haƙƙin da ya ɗora mini, balle kuma har na sauke na matata. Na yi kuskure babba na aikata, wadda idan Allah ya sa iyayena wannan ba dan Allah ya sa iyayena masu fahimta ba ne, lallai da ba ƙaramin kuskure na aikata ba a rayuwa. Kai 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 kai, duk soyayyar da nake yi wa Aisha bai sa tana gani na da mutunci ba. Tun da na aure Aisha, idan safiya yayi bata ci na je magan, bata ci ma ta je ta gaida iyayena ba, bare ta san wani abu, ko kuma ta je ta gaida Hajiya ko ta taya ta aiki, balle wani abun daban, ko kuma ta tambaye ta me take so. Yadda Zainab take yi mata abubuwan da dama, dole ne zan ɗaura laifukan nan duka a kaina. Ta ya zan yi ne? Dole zan san yadda zan yi domin ganin na dawo da Zainab gare ni. Abu na farko da ya kamata ne shine na je na roƙi Hajiya da Abba gafara tare da ba su haƙuri su zo su roƙa mini Zainab Ga yafiya ko Allah zai sa na dace ta amince ta dawo gare ni idan dai har hakan ne, dan na san Zainab yarinya ce mai biyayya da ganin girman na gaba da ita. Gashi kuma dama tana jin kunyar Hajiya fiye da yadda ba a tsammani. Ɗaya zuciyar kuma ta ce, Aisha fa? Shiru yayi yana ba wa kansa amsa a zuciyarsa tare da cewar lallai dan so ina son Aisha, amma ba zan dawo da ita ba sai na nuna mata kuskurenta, domin ba zan taɓa yarda ranar lahira na tashi da ɓarin jiki a shanye ba. Idan har ta zaɓi za ta bi dokokin da zan gindaya mata, to ƙofa a buɗe yake na dawo da ita. Idan kuma ba haka ba ne, shi kenan, zan yi haƙuri da ita na roƙi gafarar Ubangiji na, kana na roƙi ya cire min santa, idan hakan shine zai sa na samu tsira duniya da lahira. Shiru yayi ya rasa tunanin ta inda zai fara. Daga can ne kuma ya tsaya kawai gidansu Zainab ba shine mafita ba a gare shi. Ya ja motarsa ya bar gidan, inda ya nufi gida tare ɗakin Hajiya ya shiga, inda ya zauna da ya ganta ita kaɗai a ɗaki, sarƙoƙinta take gogewa. Tana nan ya ce, "Sannu da gida, yawa ka dawo?" "Na dawo, Hajiya." Duka ya har ƙasa, gwiwa hannu bibbiyu ce, "Hajiya." Ta ce, "Na amsa Haraddin, lafiya? Don Allah don Annabi, duk abin da na yi miki ki yi haƙuri ki yafe min Hajiya, ki taimaka don girman Allah ki yafe min." Shiru ta zuba masa ido tare da mamakin Zaharaddin. Shiru shirun da ya ga yayi yawa ne ce, "Hajiya." Ta ce, "Zaharaddin kenan, me kai mini? Ni ba kai min komai ba, dama ba abin da kai min, in kai min ma na yafe, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na gode Hajiya, na gode." Ya tashi daga zaune ci gaba da cewa, "Don Allah Hajiya, alfarma nake so ki." Na me kenan Zaharaddin? "Gidan su Zainab nake so, don Allah ki je ki taya ni bawa iyayenta haƙuri, ko zai Allah zai sa ta amince ta dawo." Zaharaddin kenan, tun ba yanzu ba muka je da abbanka, babu irin haƙurin da ba mu ba su ba, amma sun ƙi. Zainab ta ƙi yarda. Tun da dai kai mijinta ne, ka je ka lallashe ta ko Allah zai sa ta haƙura. Hajiya, na gode, zan yi yadda kika ce, zan yi iya ƙoƙari na. To Allah ya sa. Amma Aisha kuma fa? A bar ta tukunna. Zaharaddin, me yasa kake haka ne? Da Allah ka bar wannan zancen. Idan mutum ya kasance ya yi kuskure ko ma ne menene da ya kamata kuma ya kasance in ya saba da mata uku, ta ya za a iya ce zai zauna da ɗaya ko kuma babu ko ɗaya? Haka ne, zan ci gaba da maneji da ɗayan kafin warwarewar komai, amma gaskiya ka je ka duba ta ita da yaran. In na samu lokaci zan je. To Allah ba da iko, amin, na gode. Sai da ya jima a ɗakin Hajiya ya koma ɗaki yana tunani kala kala. Bayan kwana 2 da fitar Alhaji Isa, wato baban Rukayya, daga prison, Malam Habu ya zayyana masa duk yadda suka yi da Alhaji Imrana baban Rukayya. Bai yi mamaki ba saboda ya san abin da ya fi haka Rukayya za ta aikata, tunda dai gashi shi ma da kanshi ta ja masa abin kunya a unguwa. Dan dai Allah ya sa babu wanda bai san shi mutumin kirki ba ne da halinsa, da abin sai ya fi masa haka ciwo ma. Inda dai kawai ya kasance Allah yana gani ya iya ƙoƙarin shi akan yaran, amma duk dai abin ba yadda ya kasance, babu wani abu. Ba laifin kowa zan gani ba sai laifin Habiba, wato maman Rukayya. Haka ya ta tunani. Ɗakinta sun ƴaƴan ɗakinta duk sun fi lalacewa, don ma a tsaye nake inda har Allah ya sa da ba don haka ba, Allah kaɗai ya san irin abin da za su zama da irin gararan ban da za su yi a gari. Babu irin tarbiyyar da ban ba su ba, saboda duk burin uba na gari ya ga ya sama ma ‘'ya'yansa sun zama na gari. Kai ko da lalacewa ma uba, ko da lalataccen uba ne, to yana so ‘'ya'yan shi ya ga sun zama na gari, balle kuma yanda ya kasance. Malam Habu ne ya katse masa tunaninsa da yake tare da cewar, "Isa, lafiya? Tunanin me kake haka ne?" Nan nauyar ajiyar zuciya sannan ya ce, "Abu kenan, babu komai. Wallahi idan na ce magana Rukayya baya damuna, na yi wa kaina ƙarya. Saboda Allah ka duba halin da yaran nan suke neman jefa ni a ciki, yarinyar nan. Ko kuma dai in ce ko ma me ya faru ya riga faru, sai dai mu ce Allah ke gaba. Yanzu abin da nake so da kai shine, Isa, da Allah kai haƙuri ka shirya mu je Gombe wurin Rukayya kawai mu ga ya abin yake ciki." Saboda mai Habu zan je, me zan je na mata? A'a Isa, zuwan zai fi. Idan ba mu je ba, wataƙila ka san yadda duniya za ta zama, sai a ga kamar duk abin da take aikatawa da sanin mu, amma idan muka tafi komai zai zo gare mu kamar zai zo mana da sauƙi, ba kamar dai ba mu je ba. Habu kenan, to zan yi tunani yadda na ga ya kamata hakan za a yi. Wannan kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na dozin wato 12, babi na uku kuma babi na ƙarshe, inda duka duka yanzu a shafin ƙarshe ma muke a cikin labarin nan. Alhamdulillah. Kafin dai na rufe na ja akalar linzamin shirin ɗin, barin ƙarisa wannan shafi na ƙarshe. Washe gari da yamma bayan sallar magariba, Alhaji Aminu ne ya kira Mariya matarsa, inda ya sanar da ita cewa ya iso, gashi na a hanyar zuwa gida.
Murna ne ya kama Mariya, ta ce babu komai, ta san wani irin zuwa ne babu sanarwa, balle wani abin na a shirya ma abin daɗi. To Allah ya ƙara so da kai lafiya, ce amma ya kashe waya. Cikin murna da doki Mariya ta shiga kicin ta masa duk abin da ya kamata da kwalliyar ta na riga da skirt na cikin Holland, ta gama komai sosai. Bayan ta gama ne ta je ta juya masa abinci a food flask, ta kai dining ta ajiye. Alhaji Aminu ya tashi ya wanka, yana gama ya fito. Yana fitowa ya sa kaya, suka yi sallama, ya ɗauki jakarsa zuwa gidan Mariya. Yana isa, Mariya a guje ta zo ta tare shi rungume, suna oyoyo abba. Shi ma yaran nan suka rungume shi, suka gama ruwa abin da za su yi. Mariya ita kuma tana ɗauke da jakar da ya zo da shi. Ba ƙaramar yarinya ba ce, don aƙalla za ta iya kai 40. Zaman su a ƙasar Turawa ne ya kawo haka, shi yasa ya kasance in na gajarta muku labari dai zaman su a Turai ɗin ne, ba sai an yi wani dogon bayani ba, kasancewar zaman Turai ɗin ne ya sa ta haka. Suna shiga kai tsaye bedroom ya je, inda ta haɗa musu komai dai abin da ya kamata, ya sa ya wanka, ya sa jallabiya ya fito, inda take masa tausa a hankali ya gama, sannan suna cin abinci ya gama suna hira. Bayan sun gama ne ta yi kwalliya sosai. Wannan irin kwalliya Mariya haka, baki har kunne, saboda jin daɗin yadda mai gidanta yake yaban kwalliyarta. Mata kenan. Suna gama cin abinci, bayan sun kalli labarai ne zuwa kwanciya. Da yake Alhaji Aminu mai wayo ne, babu wani canji da Mariya ta gani yadda ya saba yi mata duk lokacin da ya tafiya haka ya mata. Da safe dai tana ta tunanin ko zai leƙa ofis, amma sai ce babu inda zai je saboda kawai bai gaji da ganinta ba. Haka suka zauna suka yi ta faranta wa juna rai. Bayan magariba ne ce zai je siyo wa yara ice cream. Duk yadda Mariya ta so ta bi shi kamar dai yadda suka saba, amma wannan karo cewa ya ta zauna kawai, ba jimawa zai ba. Yana fita je gun Fatima, don bai daɗe ba inda daga dawowa kawai gun Mari, daga gida gun Mariya. Haka Alhaji Aminu ya ci gaba da rayuwa da Mariya da Fatima ba tare da sanin ɗaya daga cikinsu ba, ba tare da kuma ɗaya ta gaji da zaman gu ɗaya inda yake sa yadda ya sata ba. Fatima ma haka, ba wani gun da take zuwa, inda dai ya kasance haka take rayuwarta tare da komai da yake tafiya. Alhaji Aminu kuma bai nuna damuwa ba, saboda da ta huta ne kawai take zuwa take ci gaba da kasuwanci kamar yadda mijinta yake bar mata komai. Inda yake ƙara mata ƙarfin gwiwa ma, idan har zai je ofis yake zuwa ya ɗauke ta ya kai ta wurin aikinta, in ta gama ne zai dawo ɗauke ta, duk da ba wai baƙuwa ba ce a London ɗin. Wannan takaitacce kenan. Tun bayan komawar Aisha gida, Zaharaddin bai sake leƙawo gidansu ba, bai ma je ba kwata-kwata tsawon sati 3 kenan yanzu. Gashi ko ta kira wayar shi baya ɗagawa, shi ma kuma a ɓangaren shi in ya kira Zainab ba ta ɗagawa, in zai mata sako sau 1000 ba za ta bi ba, shi ma haka in za Aisha za ta mishi haka dai ba wani abu. Hankalin Aisha mummunan tashi, tana ta tunani ba kaɗan ba, ta rame ta yi baki. Umma ta mata nasiha har ta gaji ta ƙyale ta. Dama haka rayuwa take, yau gare ka gobe ga wani. Tun daga wannan lokaci Zaharaddin da ya bar gidansu Zainab bai ƙara komawa ba, saboda ko da ya kira ta a waya ba ta amsa, text ma haka, ko da online ya ganta baya wani abu. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ba akan abin da Zainab take masa. Ganin haka ne Hajiya take bashi haƙuri, ita dai sai dai ta ce Allah dai ya ƙara. Haka za ta ce mishi, to ka ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari. Amma a zuciyarta ba ƙaramin daɗi take ji ba yadda Zainab take gara shi. Idan ya kira nan ba ya ga busy, sai ya ji kamar haushi ya kashe shi saboda keshi. Allah kenan. Shi yasa mai haƙuri yana tare da rinjaye da nasara a rayuwarsa. Wannan dalilin yake sawa nake cewa alhamdulillah, wanda kaga ya haƙuri bai ci riba ba, to ba dan Allah yayi ba. Aure ibada ne, littafi na dozin. Masoya, na gode sosai da cigiyata da kuke yi na jina shiru da kuka yi. Yanayi ne ya kawo hakan, don haka nake cewa ku yi haƙuri. Allah ya bar ƙauna da zumunci. In kun je ni shiru, abubuwa ne kawai suka sa hakan. Kun ga yadda dai labarinmu ya kasance. Zaharaddin dai ya kusa wani irin yanayi, ya kasa haƙuri. Da yamma bayan ya gama komai da ya shirya zuwa gidansu Zainab. Yana isa ta dawo daga unguwa gidan ƙanwar innanta da ta je gaida ta saboda zazzaɓi. Zaharaddin na isa ƙofar gidan, ita ma ta dawo daga unguwa, wani mutum ya sauke ta a mota, ashe yana can yana kallon su. Da sauri ya faka ya fito, inda ko Zainab bata ma san yana wurin ba, kawai suna hira ne, ta ɗauki Islaha da ke hannunta. Mutumin ya ɗauka kawai yarinyar ta sa kuka saboda yadda ta ga kamar Zaharaddin a tsaye. Fari ne sosai, ga hanci har baki, fulanin asali, sai dai yana da tsayi. Haka yasa tun da suka shiga motar Islaha ta makale masa sakamakon ganinsa take kamar babanta. Ni kuma ɗan Hamza in tattara ko matsayina, domin na san wannan rigiman in ta tashi to ba za a yi ta da daɗi ba. Don haka nake cewa alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen littafi na 12 cikin littafin Aure Ibada Ne, littafin Maman Usman. Sai dai mu je zuwa littafi na gaba. Dama na faɗa muku yau ɗan Hamza zai wuce ɗan Salma da kuma Sadiq. Zan kai labari 20. To ga na 12 ya kammalu. Mu je zuwa a cikin littafi na 13. Kai, abin ko daɗin faɗa babu ma wai 13. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba. Don haka nake cewa labari na nan a gaba. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance Maman Usman tare da ɗan Hamza.